وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan silsila ta mai albarka insha Allah a cikin Ahadisul Akhlaq daga littafin Sheikh Dr. Abdulrazak ibn Abdul Muhsin Al-Badr, Allah ya saka mushi da alkhairi. Ba mu gushe ba muna bibiyan malamin namu a inda yake tattauna mana game da fa'idoji da ƙa'idoji da wajabcin biyayya ga iyaye, musamman mahaifiya. Wannan shine zango na takwas a cikin wannan jerin giya mai albarka insha Allah. Malam yana ci gaba da mana bayani daga inda yake cewa: wa ala kullin fa innal walada la yalhaqu jazaa'a walidatihi mahma qaddama laha. Lalle shi da duk abin da ya yi ma iyayensa, wasa mahaifiyarsa, to bai isa ya kamo cewa wai shi da ita ba bashi ya biya ta ba. Wala ya'ani hadha an yataraha anil birri wal ihsan. Wannan kuma bai nufin ya ce to shikenan, tunda ba zan iya biyan ki ba to na daina, ba zan iya biya ba to ba zan yi ba. A'a, bal ba haka ba ne. Hadha yastalzimu jiddan wajtihadan wa bazlan. Abinda ake so wannan ya sa ya ji bari ya ta ƙwazo, ya ta ƙoƙari, ya ta faɗi tashi. Abinda ake so ya ji a ran shi kenan. Likulli ma yastati'uhu alwaladu min khidmatin wa ihsanin wa lutfin wa rifq. Ya tashi ta yin abin da zai iya na hidima da kyautatawa da tausayawa da magana mai laushi, ila ghairi zalika, da sauransu, min anwa'il birri, nau'o'in biyayya, allati amara Allah tabaraka wa ta'ala biha, waɗanda Allah ya ce a yi ma iyaye, wada'a ilaihi tijahal walidaini, waɗanda Allah ya ce a yi ma iyaye. Malam ya sake cewa: wa an Hisham ibn Urwa an abihi qala fi qawlihi. Hisham dan Urwa daga baban shi Urwatu dan Zubair, babban malami cikin tabi'ai, yake cewa faɗin Allah madaukakin sarki: "Wakhfid lahuma janaha dhulli min rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira." Allah ya ce kuma ka lulluɓa musu fuka-fukan ƙasƙantar da kanka don tausaya musu, kuma ka ce ya Ubangiji ka gafarta musu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙanƙani. Qala, ya ce: la yamtani min shay'in ma min shay'in ahabbahu. Kar ka sake ka ƙi wani abu da suke so, kamar yadda da kana yaro duk abin da suke so yi maka suke, wani abin ma wato ko da zai cutar da kai sai a barka ka yi dan dai ka ji daɗi. Wannan athari yana cikin Al'adabul Mufrad na al-Imamul Bukhari. Wa min famin tahqiqi qawlihi ta'ala, saboda haka wajen tabbatar da ma'anar faɗin Allah da ya ce: "Waqfid lahuma janaha dhulli minar rahmati", Allah yamtani min shay'in ahabbahu, kar ka saki ka ƙi wani abu da suke so a yi. Wa yadkhulu fi dhalika linul kalam, kuma daga ciki akwai tausasa zance, wa husnul mu'amala, da kyakkyawar mu'amala, wasam'u wa ta'a, da kuma jin maganarsu da yi musu biyayya, fi gairi ma'asiyati Allahi azza wa jalla, matuƙar ba saban Allah ba ne. Ila gairi zalika min anwa'il birri mimma huwa dakhilun fil aya, da dai sauran ababe na biyayya wanda duka suna shiga cikin ma'ana wannan aya. Wa an Abi Murrata maula Aqil anna Aba Hurairata kana yastakhlifuhu Marwanu wa kana yakunu bi Dhil Hulaifa. Yace Sayyidina Abu Huraira ya kasance Marwanu dan Hakam, wanda shine gwamna Madina, yakan bashi ayyuka, yastakhlifuhu, yakan bashi acting na wato ya wakilce shi, ko ya zama acting governor, ko ya zama wato ya wakilce shi a wani function. Kuma gidansa shi wato Abu Huraira ya kasance a unguwar Zulhulaifa, wato inda ake cema Abiyaru Ali, inda ake ɗaukan harama ga masu tafiya umara daga Madina. Fakanat ummuhu fi baitin wa huwa fi akhar. Yana da gida, mahaifiyarsa na cikin wani ɗaki, shi kuma yana cikin wani ɗaki daban. Qala, mai ba da labari ya ce: fa'iza arada an yakhruja, Duk sanda zai fita ya tafi anguwa ko ya tafi gurin aikin da wancan gwamna ya naɗa shi ko wani abu makamancin haka, waqafa ala babiha faqala, sai tsaya bakin ƙofar ɗakin ta ya ce: "Assalamu alaiki ya ummata, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke mahaifiyata, wa rahmatullahi wa barakatu, da rahama Allah da albarkatunsa." Fataqulu: "Wa alaikas salamu ya bunayya wa rahmatullahi wa barakatu." Sai ta amsa mashi sallama. Fa yaqulu: "Rahimakillahu kama rabbaitini saghira, ina roƙon Allah ya miki rahama kamar yadda kika rene ni ina ɗan ƙarami. Fataqulu: "Rahimakallahu kama rabbaitani kabira, kai ma ina roƙon Allah ya maka rahama kamar yadda kake kula da ni yanzu da na girma. Thumma irada za arada an yadkhula sana'a mithlahu, idan ya je ya gama aikinsa ya dawo da yamma, sai ya sake irin wannan ainihin gaisuwa da addu'a. Rawahul Bukhari fil Adab al Mufrad. Bukhari ya rawaito wannan a cikin Adab al Mufrad a lamba hadisi na 12. Min birrihi biha radiyallahu anhu annahu kullama kharaja min baitihi waqafa ala babiha faqala: "Assalamu alayki ya ummata wa rahmatullahi wa barakatu." Kaji yadda Abu Hurairah yake da biyayya ga mahaifiyarsa, din zai shiga sai ya mata sallama, ya mata addu'a. Yulki salama kamilan wa yunadiha bi hadhihi almunadat aljamila, ya mata cikakken sallama, sannan ya kira ta da wannan kira mai kyau: "Ya ummata, ya ke mahaifiyata." Wal ummu sumiyat umman li'annaha aslul waladi. Ana ce ma uwa al'ummu ne da Larabci saboda ita ce asalin da daga nan ne ɗan ya samu. Fa huwa far'un minha, wa ummu shay'i aslu. Waƙa ji an ce ummu kaza, shine ma'ana asali, kamar da ake ce maka ummul qura ay aslul qura. Wa ilqa'u salami kamilan mustahabbun fi haqqi kulli muslim. Yin sallama cikakkiya abun nema ne ga kowane musulmi, walakinahu fi haqqil walidati akad, lakinnahu fi haqqil walida akad. Babu shakka ƙarfin mustahabbancin sa yafi ga akan mahaifiya, li'annaha ahaqqu bi husni suhba, saboda ta cancanta a yi mata kyakkyawar mu'amala ɗin nan. Thumma lam yaktafi bi hadha bal yaɗu laha. Abu Hurairah bai tsayawa iya nan, sai mata addu'a da "Rahimakillahu kama rabbaitini saghira." Dhalika li anna Allah azza wa jalla qala, saboda Allah ne yake cewa: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima." Allah ya ce Ubangijinka ya yi umarni da kar abotatawa kowa sai shi shi kadai, kuma ya yi umarni da a ma iyaye kyautatawa. Idan ɗayansu ko dukansu suka wayi gari sun yi tsawon shekaru a gabanka, kar ka ce musu kash, kar kuma ka hantare su, kar ka faɗan musu wani zance sai dai zance na girmamawa. Sai Allah ya ce: "Waqfid lahuma janaha dhulli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Al-ayat min surati al-Isra. فكان رضي الله عنه يدعو بهذه الدعوة بلفظها كما وردت في القرآن. Abu Huraira sai ya kasance, Allah ya kara masa yadda, yana yin addu'a da wannan lafazi na Alƙur'ani kamar yadda ya zo kwabo da kwabo. Wa dhikri tarbiyatiha lahu saghiran, yakan ambaci cewa ta rene shi yana ƙarami. Fi tarahumi alaihima lahu maqsadun jalil. Wannan ambaton wajen cewa ka musu addu'a ka ce kama rabbayani saghira yana da wata manufa ta musamman. Li'anna dhikral jamil as-sabiqi yuthmiru sidqa fi du'a, saboda ambatan kyakkyawan abin da aka yi maka ya gabata yana zama samara, wato yana haifar da gaskiya a cikin addu'a, yana nuna da gaske ake addu'a. Wal quwwatu fil ilha, da kuma cewa ana kaiwa matuƙa wajen nacewa cewa ayi Allah ya karɓa. Wa qawluhu, faɗinsa da ya ce summa idza arada an yadkhula sana'a mithlahu, wato in ya sake dawowa, ay fi kulli dukhulin wa khurujin yulqi salama ala ummihi kamila, duk shiga da fita da zai yi yakan yi ma mahaifiyarsa cikakkiyar sallama. Wa yad'u bi hadhihi da'wa, yayi wannan addu'a. Wa hadha min husni birrihi radiyallahu anhu bi ummihi. Wannan yana irin yadda Abu Hurairah ya kai matuƙa wajen biyayya ga mahaifiyarsa, Allah ya ƙara masa yadda shi da ita. Wa Abi Hazim anna Aba Murra maula Ummi Hani'in ibnati Abi Talib akhbarahu. Abu Hazim ya ce Abu Murra, bararren bawan Ummu Hani yar gidan Abu Talib, ya ba shi labari cewa annahu rakiba ma Abi Hurairah radiyallahu anhu ila ardihi bil Aqiq. Sun hawa abun hawa shi da Abu Hurairah suka tafi wata gona ta Abu Hurairah da take Aqiq.
Fa idza dakhala ardahu saha bi ala sauti. Idan ya shiga sai ya kwalla kira ya ce: "Alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya umma, ya ke mahaifiyata, ina miki gaisuwa, barka da haka." Ta kulu: "Wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ya kulu, sai kuma ya ce: "Rahimakillahu, rabbaitini saghira." Allah ya ƙara miki rahama, Allah ya miki rahama, kin raine ni ina kankani. Fataqulu: "Ya bunai, wa anta jazakallahu khairan wa radiyallahu wa radiya anka kama rabbaitani kabiran." Kai kuma Allah ya ƙara maka, ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya yarda da kai kamar yadda ka rene ni bayan na girma. Wannan ma rawahul Bukhari fil Adab al Mufrad. Bukhari ya rawaito shi a lamba ta 14 cikin al Adab al Mufrad. Isnadin shi kuma kyakkyawa ne kamar yadda Sheikhul Albani ya faɗa. Al Aqiq wadin ma'rufun gharbal Madina. Aqiq wani kwazazzabo ne sananne a yammacin Madina. Wa kanat ardu Abi Huraira hunaka, yana da gona a can. Wa kanat ummuhu aidan hunaka, uwar takan kasance a can. Qawluhu fa idza dakhala ardahu saha bi ala sautihi alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hadha nadhiru alladhi qablahu fi hirsihi ala birri ummihi wa wasliha. Wannan kama abin da ya gabata ne na kwadaituwarsa wajen ganin yema uwarsa kyautayi da alkhairi. Wa an Muhammad ibn Sirin kala: kunna inda Abi Huraira radiyallahu anhu laila. Wata rana mun je gun Abu Huraira a dare mana. Fa qala: "Allahumma ighfir li Abi Huraira wa li ummi." Sai yana addu'a yana cewa: "Allah ka gafarta mini kuma ka gafarta wa mahaifiyata. Wa liman istaghfara lahuma, Allah ka gafarta ma duk wanda ya noka mana gafara a wurinka." Qala li Muhammad, sai Muhammadu ya ce mini: "Fa nahnu nastaghfiru lahuma hatta nadkhula fi da'wati Abi Hurairah radiyallahu anhu." Ce saboda haka kullum muna nema musu gafara saboda mu shiga cikin wannan addu'a ta wannan bawan Allah Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Wannan ma yana cikin Al'adabul Mufrad a lamba hadithi na 38 da 7. Hadha du'a min Abi Huraira li ummihi huwa min albirri wal ihsani ilaiha. Wannan addu'a da Abu Huraira yake mahaifiyarsa yana cikin kyakkyawar biyayya da yake mata. Wa fihi istinhadun lil himami bi takhsisiha bi du'a'in za'idin ala ma huwa mashmulani bihi. Wannan yana nuna ƙara ƙwazo da himma da harzika zukata wajen wato ƙoƙarin yi ma mahaifiya addu'a ƙari akan abin da ya haɗa mahaifiya da mahaifi. Fi qauli ta'ala, kamar da Allah ya haɗa su a cikin faɗinsa cikin suratul Hashri da ya ce: "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Wato Abu Huraira, wannan addu'a da ya zai samu mutane mu ƙara yi masa addu'a bayan shumulin addu'ar da ake yi ma dukkanin magabata, to shi kuma sai a sake ware shi a yi masa shi da mahaifiyarsa na shiga cikin wannan addu'a ta shi. Wali hadha qala Muhammad ibn Sirin: "Nahnu nastaghfiru lahuma hatta nadkhula fi da'wati Abi Huraira. Ghafara Allahu li Abi Hurairah wa li ummihi wa lil mu'minina wal mu'minat." Malam ya ce Ubangiji Allah ka gafarta wa Abu Huraira, Allah ka gafarta wa mahaifiyarsa, ya Allah ka gafarta wa dukkanin muminai maza da mata. Laqad kana Abu Hurairah radiyallahu anhu madraba mathalin fi birrihi li ummihi. Babu shakka Abu Huraira ya kasance abin buga misali, labaransa sun shahara wajen wato kaiwa matuƙa da ya yi wajen biyayya ga mahaifiyarsa. Walahu zalika qisasun adidatun tadullu ala azimi birrihi biha. Akwai labarai da yawa da suke nuni zuwa ga girman al'amari da girman sha'anin yadda yake biyayya ga mahaifiyarsa. Wa azamu birran kana minhu radiyallahu anhu biha anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'alahu sababan li islamiha wa dukhuliha fi hadha ad-din. Mafi girman biyayyar da ya mata, mafi girman cin moriyan haihuwa ta gari da mahaifiyarsa ta yi, shine shi Abu Huraira ya zama shine sanadiyar musuluntar ita mahaifiyar tasa da shiganta addinin nan na musulunci. Faqad kana harisan ashaddal hirsi ala islami ummi. Ya kasance ya kwadaitu, ya jarabtu tsananin kwadaituwa da jarabtuwa akan lallai ya tabbatar uwarsa ta musulunta. Wa kana ya ta'allamu li baqa'iha alal kufri, yana jin raɗaɗi, yana jin damuwa a zuciyarsa kafin ta musulunta. Wa yuhawilu marratan tilwal ukhra da'awataha lil islam, ya ta ƙoƙari lokaci bayan lokaci yana kiranta zuwa ga musulunci, dinin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fa kanat tusmi'uhu fi nabi sallallahu alaihi wasallama ma yakra. Lokacin tana kafira takan faɗi magana mara daɗi, Ta danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ya ta'allamu lidhalika, Abu Hurairah yakan ji damuwa da baƙin ciki akan haka. Illa annahu wasala da'wataha ila al-islami ila an manna Allahu alaiha fa aslamat. Sai dai bai fasa kiranta zuwa ga musulunci ba, haka ya ci gaba da ƙoƙari da gogoriyo har Allah ya bata falala ta musulunta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qal kuntu ad'u ummi ila al-islam wa hiya mushrika. Yace na kasance ina kiran mahaifiyata zuwa ga musulunci lokacin tana shirka. Fa da'awtuha yawman, wata nan ce ba ma ki musulunta mana. Fa asma'atni fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma akrah, sai ta faɗi maganganu marasa daɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana abki, sai na garzayo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina kuka, na kawo mishi ƙara. Wa qultu ya Rasulallah inni kuntu ad'u ummi ila al-islam fata'ba alayya, ina ta kiran mahaifiyata zuwa ga musulunci amma tana ki. Fada'autu hal yawma fa asma'atni fi kama akrahu, yau kuma abin har ya karu da nace ta musulunta ta faɗi magana mara daɗi a kanka. Fad'ullaha an yahdiya umma Abi Huraira. Ya manzan Allah, in ji Abu Huraira, ya ce ina roƙonka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka taimaka mini ka yi ma mahaifiyata addu'a Allah ya shirye ta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi nan take ce Allahumma hdi umma Abi Huraira, ya Ubangiji ka shiryatar da mahaifiyar Abu Huraira. Fa kharajtu mustabshiran bi da'watin nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na fita mustabshiran ina mai albishir bi da'watin nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama. Falamma ji'tu, bayan da annabi wannan addu'a na isa gidanta, fasirtu ila babi, na je ƙofar ɗakinta, fa idha huwa mujafun, sai na ga an ja ƙofa. Fasami'at ummi khashfa qadami, sai ta ji takun kafata. Faqalat makanaka ya Aba Huraira, ta ce tsaya nan inda kake kakka shigo tukunna. Wa samitu khadatal ma'i, na ji alama ana amfani da ruwa kamar ana wanke jiki ko hannu ko makamancinsa. Qala fagtasalat wa labisat dir'aha, sai ta ɗauraye jikinta ta kwaskwarima ta sanya ainihin wato mayafinta. Wa ajilat an khimariha, ta yi maza ta ɗauko lullubinta. Fa fatahatil baba, sannan ta buɗe ƙofa. Sun maƙalat, ta ce ya Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar. Ko kafin Abu Huraira ya dawo, mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta riga ta bi ta kanta. Kafin annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kafin Abu Huraira ya dawo, wannan ada da annabi yayi ta ma hatta musulunta. Haka yana zuwa ta jaddada kalmar shahadarta. Qala, ya ce faraja'tu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nan da nan inji Abu Huraira sai na koma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ataituhu wa ana abki min al-farah, wannan karan naje ina kukan farin ciki da jin daɗi. Qala qultu ya Rasulullah abshir, ce ya manzon Allah albishirinka, qad istajaba Allahu da'awataka, Allah ya amsa addu'arka. Wa hada umma Abi Huraira, Allah ya shaita da uwa Abu Huraira. Fa hamidallaha wa athna alaihi wa qala khaira. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah, ya jinjina ma Ubangiji, sannan ya faɗi magana ta alkhairi. Qala, sannan ya ce qultu ya Rasulullah, ya manzan Allah, in ji Abu Huraira, ud'ullaha an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin. Dan Allah ka roƙa mana Allah ya sanya muminai su dinga ƙaunata ni da uwata, wa yuhabbibahum ilaina, mu ma mu dinga ƙaunarsu. Qala fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Abu Hurairah ce sai manzo Allah ya ce Allahumma habbib abidaka hadha ya'ni ubaidaka hadha ya'ni Aba Hurairata wa ummuhu ila ibadillahi ila ibadikal mu'minin. Ya Allah ka sanya ƙaunar wannan bawa naka shi da mahaifiyarsa wato Abu Huraira, ka sanya ƙaunarsu a cikin zukatan muminai. Wa habib ilaihimul mu'minin, su ma ka sa muminai su dinga son su. Fama khuliqa mu'minun, Huraira ya ce babu wani mumini da Allah zai halitta yasma'u bi, ya ji labari na, wala ya rani, ko bai ganni ba, illa a habbani, face sai ya ƙaunace ni saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda kaga bai san Abu Hurairah to ba mumini ba ne. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim a lamba hadisi na 2900 da afwan 2491. Malam ya sake cewa inna min a'zamil birri bil abi wal ummi idha kana aw ahaduhuma al kufri wash shirki billahi azza wa jal an yu'rida alaihim an ya'rida alaihim al islam wa yahrisa ala hidayatihima wa dukhulihima fi hadha ad-din al-azim wa yajtahida fi dhalika. Mafi girman abin da za ka yi ma iyayenka Idan mushrikai ne, ko ɗayansu idan mushriki ne ba musulmi ba ne, shine kai musu tayin wannan addini na musulunci, kuma ka kai matuƙa wajen kwaɗaitar da su musulunci don ka tabbatar sun shiga wannan addini sun tsira duniya da lahira. Wa qad ja'ala Allahu Aba Hurairata radiyallahu anhu sababan fi Islami ummi. Abu Huraira Allah ya sanya shi ya zama shine sababin musulunta mahaifiyarsa. Wa qad kana harisan ala dhalika, dama ya kwaɗaitu ya jarabtu da haka. Wasalaka fi hadha sabili maslakaini azimaini, yayi aiki guda biyu masu girma wajen samar da wannan mafita. Na farko, annahu kana kathiran ma ya'ridu alaiha al-islam, yana yawan mata tayin addini, mamaki musulunta, mamaki musulunta. Ya ƙulu kuntu ad'u ummi ila al-islami fata'aba alayya, ina yawan kiran uwata zuwa ga musulunci tana ki. Fa hadha fihi arduhu al-islam alaiha wa bayanuhu laha, yana mata tayin musulunci, yana kiranta zuwa ga musulunci. Wa da'watuha ilayhi ma'a tawdihi mahasinihi fi a'malihi wa ahkamihi wa aqaidihi, yana kiranta zuwa ga musulunci, yana mata bayanin kyawawan halaye da ɗabi'un da musulunci ya koyar da hukunce-hukuncensa da aƙidarsa. Almaslaku thani, mataki na biyu, addu'a laha bil hidaya, addu'ar nema mata shari'a, li'anna al hidayata bi yadillah, domin shari'a tana wurin Allah ne, tana hannun Allah. Fa kana yas'alullaha ta'ala wa yulihu alaihi bid-du'a'i an yahdiya ummuhu, yana roƙon Allah, yana naci, yana magiya wa Allah, Allah ya sa uwar shi ta shirya. Fa akramahu Allah wa hada ummuhu lil Islami, sai ko Allah ya mishi karama ya shirya mahaifiyarsa ta dawo ta musulunta. Fantalaka radiyallahu anhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam musri'an yubashiruhu bi Islami ummi. Daga nan kuma ya tafi cikin gaggawa dan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bishara da cewa Allah ya karɓa addu'ar nan. Qala fa akhbartu nabi sallallahu alaihi wasallam fa qultu ud'u Allah li wa li ummi. Ce sai kuma na cewa annabi, ya annabi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mun addu'a ni da uwata mu zama masu samun ƙaunar muminai. Wa hadha aidan mazidu talabi du'a'in minan nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ma kaga ƙarin neman addu'a ne. Fil marar ula talaba minhu du'a alaha bid-dukhul fil islam, a karan farko ya roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam roƙa mashi ita dan ta shiga musulunci. Wa fi thaniya talaba minhu mazida du'a laha, sannan kuma ya ƙara roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mata addu'a Allah ya sa mutane su dinga ƙaunarta muminai. Qala fa qala ay annabi sallallahu alaihi wasallama Allahumma abduka Abu Hurairah wa ummuhu ahbibhuma ila nasi. Wannan shine lafazin Imamu Al-Bukhari a cikin Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 34. Ai habibhuma ila nasi fa kana al-amru kadhalika, sai abin ya zama yadda annabi sallallahu alaihi wasallam musu da'awa, ya musu addu'a bi da'awatin nabi sallallahu alaihi wasallam lahu. Qala nabi sallallahu alaihi radiyallahu anhu fama khuliqa mu'minun yasma'u bi wa la yarani illa ahabbani. Duk mumini da aka halitta sai ya ji yana ƙauna Abu Huraira, da haka mu muna ƙauna Abu Huraira. Qala al-Hafiz Ibn Kathir radiyallahu anhu, Ibn Kasir yake faɗa a cikin Bidaya wan Nihaya cikin mujalladi na 11 shafi na 366 ya ce wa hadha al-hadisu min dalailin nubuwati. Wannan hadisi yana daga cikin dalilai na gaskata annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Aba Hurairata muhabbabun ila jami'in nasi. Abu Huraira Allah ya sa ƙaunarsa cikin dukkan zukata na muminai. Wa qad shahara Allah dhikrahu bima qaddarahu an yakuna min riwayati min iradi hadha al-khabari anhu ala ru'usin nasi fil jawami' al-muta'addida fi sayr al-aqalim fil insati yawm al-jum'ah bayna yaday al-khutbati wal Imamu ala al-minbar, wa hadha min taqdirillahi al-aziz al-alim wa mahabbati an-nasi lahu radiyallahu anhu. Yace Allah ya kaddara mu Abu Hurairah samun shahara, musamman ta inda Allah ya kaddara mishi ya ruwaito hadisai da yawa, kamar wannan hadisi da ya ruwaito wanda shi Ibnu Kathir yake magana akai, hadisin umarni akan cewa ranar Juma'a idan liman yana huɗuba duka ai shiru. Shi kuma kaga ko ina ana huɗuba, ko ina ana karanta da wannan hadisi, sai hadisin ya shahara, Abu Hurairah ya shahara sakamakon shaharan hadisin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathatin. Yace idan mutum ya mutu aikinsa ya yanke gabaki ɗaya in banda abubuwa guda uku, min illa min sadaqatin jariyatin, Sai dai sadaka mai gudana kaman waƙafi, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ake cin moriyarsa a bayansa, aw waladin salihin yad'u la, ko ɗa na gari wanda yake masa addu'a. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi a lamba hadisi na 1600 da lamba 31. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah ya ce, turfa'u lil mayyiti ba'da mautihi darajatu. Ana ƙara wa mamaci bayan rasuwarsa ƙarin falala, darajatu. Fa yaqulu ay rab, sai ce ya Ubangiji, ayyu shay'in hadhihi, daga ina wannan ladan? Fa yuqalu, sai a ce masa waladuka astaghfara laka, ɗanka ne yake roƙa maka gafara. Wannan hadisi malam ya ce rawahul Bukhari fil Adab al Mufrad a cikin lambar hadisi na 36, wa hasanahu al Albani. Wa an Aisha radiyallahu anha anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama inna ummi iftulitat nafsuha, lalle uwata ta yi mutuwar fuji'a, wa inni adhunnuha law takallamat tasaddaqat, ina fatan da ta samu damar yin magana da ta yi wasiya. Fali ajrun in an atasaddaqa anha, ina da lada in na yi sadaka a madadinta. Qala na'am, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa kana da lada kai mata sadaka. Wannan hadisi muttafaqun ne alaihi, Bukhari ya ruwaito shi da Muslim. Wa Nabi Hurairata radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya nabiyallah, wani mutum ya ce ya annabin Allah, inna abi mata wa lam yahujj, mahaifina ya rasu bai samu halin sauke farilla aikin haji ba, afa a hujju anhu, ko zai yi na masa aikin haji? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aita, me kake gani, law kana ala abika dainun akunta qadiya, da ana bin mahaifinka bashi ko ka biya masa? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam fa dainullahi ahaqqu, bashin da ake bin mutum wanda Allah yake bin shi na ibada to ya fi cancanta da abiya. Wannan hadisi na sai ya fitar da shi a lamba hadisi na 2600 da lamba 39. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhaina ja'at ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat inna ummi nadharat an tahujja. Yace wata mata cikin kabilar Juhaina ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce mahaifiyata ta yi nufin ta aikin haji, ta yi alwashin za ta yi aikin haji, falam ta hujja hatta matat, amma bata biya wannan alwashi ba ta mutu. Afa a hujju anha, ko zan iya mata aikin haji? Qala na'am, nabi ya ce ƙwarai kuwa, hujji anha, ki mata aikin hajjin nan. A ra'aiti law kana ala ummiki dainun akunti qadiyatan, da a ce ana bin mahaifiyarki bashi, shin zaki biya? Uqdullaha, ku biya Allah bashin da yake binta, fallahu a haƙƙu, Allah shi ya fi cancanta bil wafa da a biya masa bashin da aka ci nashi. Wannan hadisi ya cikin Bukhari a lamba hadisi na 1800 da lamba 52. Fa fi hadhihi al ahadithi anna du'a lil walidaini, yima iyaye addu'a, wa kadhalika sadaqatu anhuma, da yi musu sadaka, wa kadhalika alhajju anhuma, da yi musu hajji, wa li'timar, da yi musu umara, yanfa'uhuma ba'da mautihima, zai amfane su bayan sun mutu, haithu qad inqata'a amaluhuma fi hadhihi alhayat, a lokacin da ayyukansu suka yanke a wannan rayuwa. Wa hadha min azimil birri almutaakkidi ba'da wafatihima, wannan kuma yana nuna wato girman sha'anin yi musu biyayya bayan rasuwarsu. Yan uwa masu albarka, za mu saurara a nan sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Duk da wato har yanzu malam bai gushe ba yana yi mana dabdala a cikin waɗannan babuka da suka shafi biyayya da jin ƙan iyaye. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.